Kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa da hukumar Hisba ta kama bisa zargin cewa yana lalata da matar aure, ya ƙaryata maganar Hisba, inda ya ce sam babu ƙamshin gaskiya a ciki. Sa'annan kuma ya yi barazanar ɗaukar matakin shari'a kan wannan batu. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce ta kama kwamishinan ayyuka ɗin Auwal Ɗanladi Sankara a wani gini da ba a kammala ba, bisa zargin cewa yana lalata da wata matar aure. Wannan kamu nasa, a cewar babban daraktan ta hukumar Hisba Abba Sufi, ya biyo bayan ƙorafi ne da mijin matar mai suna Nasiru Bulama ya shigar mata kan cewa yana zargin Sankaran da wata mummunan mu'amala da matarsa. A cewar wata majiya daga hukumar ta Hisba, kamar yadda ta bayyana wa jaridar Daily Nigerian, daga samun wannan ƙorafi daga mijin wannan mata, shi kenan sai suka sa wa kwamishinan na mujiya, suka riƙa bin diddigin ayyukansa har sai da dubunsa ta cika. A wata rana suka kama shi a wani gini da ba a kammala ba wanda mallakin shi kwamishinan ne a jihar Kano. Majiyar ta tabbatar wa jaridar ta Daily Nigerian cewa kwamishinan ya amsa da bakinsa cewa ya yi lalata da matan har sau uku. Waɗansu majiyoyin na daban kuma na cewa wata rana mijin matan ne ɗauki wayar matarsa yana dube-dubensa, kwatsam sai ya ci karo da wasu saƙonni da ake turawa wa wani namiji. Ko da ya ɗauki wannan namba kuwa, da ya bincika sai ya gano cewa wannan namba fa ta kwamishina ne na jihar na Jigawan. Tuni shi ne sai ya garzaya ya kai ƙorafi wa hukumar Hisba da kuma sauran hukumomi, wanda daga nan ne dai dubunsa ta cika. Kuma a cewar majiyoyi, ita ma matar ta amsa da bakinta cewa suna wannan harƙalla tare da kwamishinan. Baya ga fitar wannan labari, tuni dai gwamnan na jihar na Jigawa ya dakatar da kwamishinan har sai abin da sakamakon bincike ya nuna. Duk da haka dai, Sankaran ya fitar da wata sabuwar sanarwa inda yake ƙaryata wannan batu, yake kuma jaddada cewa shi bai yi wata harƙalla da wata matar aure ba, sannan ya yi barazanar zai ɗauki matakin shari'a. Ga sanarwarsa, ga kuma abin da yake cewa a cikin sanarwar. An jawo hankali na kan wasu rahotanni da kafafen yaɗa labarai ke yaɗawa, wai ana zargin cewa ni Auwal D. Sankara, kwamishinan ayyuka a jihar Jigawa, hukumar Hisba ta kama ni kan bisa zargin cewa ina aikata wani mummunan al'amari na lalata tare da wata matar aure. Ina so in tsage muku gaskiyar lamari cewa waɗannan zarge-zarge ɗungurungum ɗinsu ƙarya ne, zance ne da baya da tushe ballantana makama, dukkaninsa ƙage ne kawai, wanda hakan aka yi shi ne domin a ɓata min suna. Ina kira ga al'umma gaba ɗaya da kada su yadda da wannan ƙirƙirarren labari wanda waɗansu 'yan siyasa suka ƙirƙiro shi kawai domin su ɓata min suna, sa'annan su zubar min da mutunci da kuma ƙima a idon duniya. Zan ci gaba da tsayin daka domin tabbatar da kare ƙimana da aka sani da ita. Ba fa zan ɗauki wannan batu da wasa ba, saboda haka zan ɗauki matakin shari'a domin tabbatar da cewa shari'a ta bi min kadina kan waɗanda suka ƙirƙiri wannan labari suka kuma yaɗa shi domin a cutar da ni. To Allah ya kyauta, malamai da sauran jama'an gari na ci gaba da tsokaci kan ibtila'in da ya faɗa wa wasu bayin Allah sama da 150 a jihar Jigawa na fashewar tankan mai da ta yi.
Ran da duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da ka mata ja in ja ba, ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa. In ta zo to sai macewa ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona.
Ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba, malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba.
Kamar yadda na ga hira da aka yi da shugaban hukumar kare afkuwar haɗura ta Najeriya, yake magana, ya ce a FRSC, yake cewa shi sun tattauna da direban asalin wannan mota na tankar man.
Nema.
Direban tankar man aka ce masa, to shi ya aka yi iya surviving, kisan shi abin bai ritsa da shi ba. Sai ke cewa eh, lokacin da ta faɗi ba irin yadda ba sai su nusar da jama'a cewa wannan tankar man injin yayi zafi kuma man yana fita, don haka mutane su bar wannan wuri ga baki ɗaya, saboda idan ta tashi zai zo ya shafe su ne.
Komai zai iya faruwa.
Ko man fetur in dai ya taba ka, in dai distance din ba shi da yawa, tazarar ba shi da yawa, zai iya tashi sosai, zai iya wannan ɗinka.
In je jikinka da man
To ana cikin wannan yanayi kawai sai tankan mai ta kama. To duk mutanen da suke wannan area, suke wannan wajaje, da wanda kwalbati ya je ya shiga wannan, da wanda ya fita, da wanda ya bi kwalbati, da wanda ya shiga ƙasa, da motocin da suke wajen, da mutanen da suke wajen, ko zuwa kai kusa da man ka tafi, waɗanda suka tsira su ne wanda sun bar wajen amma jikinsu da man fetur ɗin, saboda wasu cikin kwalbati suka shiga su sa jarka su kwaso man suna zuba a cikin jarka. Su zo mutum ya ga cikin kwalbati kamar ruwa a cikin kwalbati, sai ka je kana ɗiba kana zubawa. Haka mutane suka yi. To kin ga duk mutumin da yake cikin kwalbatin da yake ɗiban ruwa, babu yadda za a ta tashi kice zai tsira. To su ne waɗanda suka fi mutuwa. Waɗanda suka ɗan tsira su ne wanda man fetur ɗin sun shiga cikin, sun ɗan ɗebo man fetur sun fita sun bar wajen. To su ne fa ɗan ƙoƙona sai yanzu suke kwance a asibiti.
Aka saka cikin ramin ya kai mutum 140 da wani abu wanda suka mutu. To tambaya yanzu, na farko dai tankan man nan da ta faɗi kayan mutane ne, sannan kuma gashi sun je ɗiba, daga nan wuta ta tashi, me hukuncinsu? Eh malama, me hukuncinsu? Shada. Eh, saboda haka mutane ya kamata irin wannan abun a ji tsoron Allah a bai shi. Kusan ana ganin kuma cikin mutanen nan ko yau da safe an kawo wajen mutum shida cikin waɗanda wuta ta ci a farko. Kawai tankan mai ta faɗi, mutane a je wai ana da buhun ɗiban mai da bokitai da komai. So ko da sun samu kansu a wannan yanayi, ya kasu gida biyu, gida biyu. Na farko, a kan niyyar da kowa ya mutu a kanta Allah zai tashe shi. Wanda ya tafi da niyyar bari ya je ya ɗibi fetur ɗin nan saboda a tara wa mai shi kayan shi, saboda kada a rage mai asara, akan wannan niyyar ya tafi. Eh, kika ce ba zai ba? To in ko a'a, da niyyar cewa sun samu kayan banza ne suka je ɗiba, to wannan kuma yanzu ba za ka san niyyar kowa ba, gwargwadon abin da kowa ita fa a kansa gwargwadon. Sannan kuma har yanzu mutuwa akan wannan bai sa sun mutu kafirai ba, musulmi ne. Wannan dalilin yasa aka yi masa sallah, kuma suna da haƙƙin a yi musu addu'a kamar.